Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 21 ga watan Jumada Ahir, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Disamban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya dai yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon garkuwa da ita da al'ummarta da wasu sojoji 16 tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa suke nan suna ta yi tun ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, sakamakon garkuwa da suke ci gaba da yi da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Yau an shiga watanni 17, abin ya cika musu gaba, ya musu banga-banga, ba su san inda za su dafawa ba. Kasancewar ba yau ba muka gaya musu cewa ƙarya ƙarya take, ƙarya za ta zama, domin hure take ba ta ɗiya. Amma duk da haka suka ci gaba da yin kunnen ƙashi, suna ganin cewa tamkar sun iya yi ma duniya wayo, alhali duniya ita da mutum cin tuwon kishiya suke yi ma juna. Abin da kai mata sai ta rama. Amana ce suka ci ta zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da ya ce ya ji ya gani zai sadaukar da lokacin shi da rayuwar shi kacokam ta hanyar kamanta gaskiya da riƙon amana, sakamakon yarda da amincewar da 'yan ƙasa suka yi mai na ya jagorance su a demokuraɗiyyance tsawon wa'adi na shekaru 5. Cewar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya yi za ya yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere, amma da yake waɗanga mutane ba shi ne abin da rayuwarsu take so, ƙyashi da hasada suka cika zukatan mayagurban 'yan siyasa, suka yoma wasu daga cikin sojojin shigo-shigo ba zurfi, kasancewar sun daɗe suna ɗasawa. Duk abin da aka fara cikin rashin gaskiya, to ƙarshen shi jin kumya. Tsayayyen magana ce wadda yake ba ta tashi. Tsaron da suka yi kwabai da shi sai ya ƙara taɓarɓarewa cikin hannunsu. Yaƙi da cin hanci da rashawa da handama da babakere sai ta bayyana ga hili a tarihin Jamhuriyar Nijar. Ba a taɓa ɓarayi mayya-mayya gasum-gasum da suke ci gaba da yin rubuta ciki da dukiyar ƙasa tamkar wanga lokaci da Cani ya yi garkuwa da ƙasarmu. Kasancewar komi ya taɓarɓare cikin ƙasarmu ta Nijar. Muna amfani da wannan dama mu miƙa gaisuwar ta'aziyya zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka guda shidda da suka kwanta hannun dama, wasu daga cikinsu suka ji rauni sakamakon taka wani abin kwashewa da motar su ta yi cikin jihar Tillabéri a jiya 22 ga watan Disamban nan da ta gabata, sakamakon wani kwantan bauna da ƙungiyar ta'adda ta JNIM ta ɗana musu. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya hutawa ce, ya albarkaci abin da suka bari. A daidai lokacin da ƙasa da al'ummata suke buƙatar a ba su agajin gaugawa, a'a, a daidai lokacin nan ne mutanen da ke ci gaba da yin garkuwa da ƙasarmu gami da al'ummata suke ci gaba da ƙirƙiro abin da hankali gami da tunani ba za a taɓa yarda da shi ba. Yanzu ga sanarwa da suka hito suka yi jiya, wai da sunan shugabannin kama karya guda uku na ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar, suna masu zargin wasu ƙasashe da ke cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO, wai suna ƙulla musu wata manaƙisa tare da haɗin gwiwar ƙasar Faransa, za a kawo musu hari a murƙushe su. Sannan kuma suka zargi ƙungiyar sai da yawon kankanta da ƙulla musu tuggu da makirci, sakamakon cewar da ta yi ta ba su jalalo na watanni 6 su kimtsa, su gyara, su je su yi tunani domin kauce ma jefa al'ummomin waɗannan ƙasashe uku cikin mawuyacin hali idan aka ce sun huce daga cikin ƙungiyar sai da yawo. Abin da ya kai manazarta al'amurra da yawa aza ayoyin tambaya a game da wannan sanarwa da ba ta da kan gado, suna masu cewa marmakin ku ɓata lokacinku tsawon wata da watanni kuna ta ƙorafi, kuna ƙarawa, ku ce za a muku kara, za a muku icce, ana ƙulla muku tuggu da makirci. To ai ya kamata in bori gaskiya ne a bara sama a kwaɗo. Lokacin da kuka yi sanarwa, Kuka ce kun hita cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO avec effet immédiat, take yanke, ba tare da wani ɓata lokaci ba kuka ce kun hice. Ranar 14 ga watan Disamban nan da ta gabata kuka sake hitawa kuka ce ku kun tahi babu waiwaye sam sam sam. To masu hankali gami da tunani na tambayar kansu cewa in ka ce ka saki mace ba ka son armanta, aka lallashe ka kace ba ka hankuri sam sam sam, ai sai ka bata damar ta kwashe kayanta. Ma'aikata na Burkina Faso kaɗai wajen 77 ke da kwai ke cikin aiki cikin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Haka zalika Mali da Jamhuriyar Nijar. Miza ya hana ku ce su ma su tattaro irin ya nasu ya nasu avec effet immédiat? Sa'annan kuma mutane na tambayar kansu, mi ad dalilin marmakin ku yi ta ɗumin baki irin na banza, ku daina aiki da takardun ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka avec effet immédiat, take yanke, babu ɓata lokaci sam sam sam? Masu hikimar magana suka ce mutum in ya raina kasuwa to ko sabtinta baya ci. Akwai bashi tsakanin ku da bankunan ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO. Ku biya su, ku ce musu ba ku buƙatar su sam sam sam, saboda kowace safiya gami da marece kuna zargin su, kuna liƙa musu sunan munafikai, kuna cewa sun gama kai da ƙasar Faransa, za a destabilizan ku, za a wargaje ikon ku. Har ila yau dai, da yawa daga cikin masu nazarin al'amuran yau da kullum suka ce marmakin zargin sahe da na marece, mi za ya hana ku liƙe iyakokin ƙasashen naku uku da kuka ce ba su buƙatar zama cikin gamayyar ƙungiyar yammacin Afirka CEDEAO? Sannan kuma wani abu da ke gaban mamaki cikin sanarwar tasu, cewar da suka yi wai sun sa jami'an tsaro FDS cikin ƙasashen uku cikin alerte maximale, cikin shirin ko ta kwana. Ga wata tambaya da ke buƙatar amsa. Saboda Allah jama'a, ga irin yadda ake aiwatar da karan aiki cikin yanki na kan iyaka uku tsakanin Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, babu wata rana ta Allah da gari za ya wayewa rana ta faɗi ba a kawo harin ta'addanci ba. Shin tun a wannan lokaci ba a sa jami'an tsaro FDS cikin alerte maximale ba, ko kuma kaka abin yake? Kenan dukkan talakawa bayan Allah da ke rasa rayuwarsu da jami'an tsaro FDS kinmu da kuma dukiyoyin al'umma da ake asara tsawon wata da watanni, duk lokacin nan ba a sa jami'an tsaro FDS cikin alerte maximale ba. Sai yanzu da kuka tabbata da ba ku iyawa, ƙarya ta ƙare, saboda raman ta gajere ne, ku da kanku kun tabbata kuna ta tangal-tangal. To in ba ku iya tsayuwa da kafafunku, ai sai ku faɗi a wuce wurin a shiga sha'ani, tunda ba gare ku faro ba, ballantana a ƙare da ku, saboda Allah ya daɗe yana yin ruwa ƙasa tana shanyewa. Wani abu kuma da ya kamata 'yan ƙasa su lura su gane dangane da wanga zabare-zabare da ciccire jiki da suke yi, su zargi wanga, su zargi wancan, duniya ta samu su ido tana kallon su, su ka kiɗin su, su ka rawarsu. Yanzu jiya suka saki wani saƙo cikin WhatsApp, suna kira ga magoya bayansu akan cewa sun ga alamun kamar guwayensu sun yi sanyi, sun yi découragé, don haka su yi ƙoƙari su kama jikinsu, su shiga cikin réseaux sociaux, Facebook da WhatsApp da TikTok, su ci gaba da ihwace-ihwace da kuwa, su nuna ma duniya ai da gaske ne ana son a kawo musu hari a logaye su. Sannan kuma cikin saƙon suka yi ma magoya bayan su alkawarin cewa su yi budget, su ga nawa suke so a basu, su hito saman Facebook da WhatsApp da TikTok su yi ƙarya su saba ma Allah. Wallahi 'yan ƙasa mu lura mu gane, Allah guda ɗaya yake, baya da abokin tarayya. Mutumin da za ya ce ya baka kuɗi ka hito saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, ka yi ƙarya ka faɗi abin da ba shi ba ne, saboda ya ga mulkin nashi yana ta tangal-tangal, wallahi ba ya iya kare ka gobe kiyama gaban Allah. Kuma ka tabbata shi da kanshi ba za ya ɗauke ka da muhimmanci ba, saboda ya san makaryaci ne kai, makwaɗaici ne, tamkar kaza kake bi mai da mai ki tsira da kanki. Don haka saƙon da kuka yi na cewa za ku réunion da ku da wasu généraux généraux da wasu colonel colonel akan a tsara ƙarya, a shiga cikin Facebook da WhatsApp da kuma sauran kafofin sadarwa a yi ma duniya ƙarya, a kwatanta ma mutane ha da gaske ne ana son a kawo muku hari, saƙon gashi ya shigo cikin hannunmu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a iya ikon jama'a da ƙarya, kuma ba a iya game duniya gaba ɗaya baki ɗaya a mata wayo. Mutane, 'yan uwa, mu lura mu gane. Ku diba halin tagayyara da uwayenmu kenan suna ta fama da shi cikin ƙauyuka. Essence ya yi tsada, abin da ya sa farashin kayayyaki ya ƙara tashin gwabran zabo. Babu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shin duk wanga abubuwa ba su sha ma waɗanga mutane 16 angulu da kan shamuwa kai ba? Ba a ce a yi alerte maximale ba, sai yanzu za su hitawa su ce muku a baku kuɗi ku hito cikin Facebook ku yi ƙarya. To wallahi ko da kuka duna ban kori Kihi na ganin ka mai jan gora. A ci gaba da azumi da alƙunutu jama'a, ko yanzu biri ya yi zufa gashi ne ya hana a gane. A ci gaba da azumi da salloli da alƙunutu, saura kiris. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.